أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ana ƙara jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin halitta, makaɗaici, mara farko mara ƙarshe, wanda ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da saƙon addinin Musulunci zuwa ga al'ummar duniya kwata, bashiran wa naziran wa da'iyan ila alhaqqi bi iznihi wa sirajan munira. Muna ƙara godiya gare shi da ya raya mu, ya kawo mu wannan maraice na wannan rana ta Asabar, wacce take lissafin wato 7 ga watan Ramadan, 7 ga watan 12 nake nufi, wato wata na Zulhijja, ba watan Ramadan kamar yadda na ambata ba. Hijiriyar manzon tsira alaihi afdalus salatu atammu taslim daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, wadda yau ɗin 16 ne, 17 ga watan 7, miladiyar haihuwar Annabi Isa bin Maryam alaihi salam shekara 2021. Wannan Allah ya albarkaci wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa. Allah ya ji kansa da rahama, da malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da maluma waɗanda suka yi saran daji a wannan nahiya, Shehu Uthmanu bin Fodio, Sheikh Abdullahi Gwandu, Sheikh Abdulsalam na Gimbana, da Sheikh Muhammad Bello, da shauran duk waɗanda suka bayar da gudunmawa wannan addini suka koma zuwa ga Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu da rahama. Nan kurkusa mataimakin shugaba na biyu, Alhaji Hashim Mai Atamfa, muna roƙon Allah ya sanya kabarinsa ya zan rauda min riyadil janna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki shugaban malamai ta ƙasa, wanda ofishinsa yake aiki tsakanin ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa tsaro da kariya, ya ƙara masa juriya da jajircewa, ya ƙara wa firasarsa ƙarfi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki mataimakansa guda biyu, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Sa'i Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Shugaban admin Sheikh Nasir Abdulmuhyi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa basira, ya ƙara masa imani, tare da mataimakansa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki Darekta Janar na agaji, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakansa baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara ga gudanar da aikace-aikace na taimakon addini da wannan ƙungiya take aiwatarwa a ƙasa da wajen ƙasa. Duk.
Dukkan jihohinmu muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu gudunmawa da taimako da nasara. Marasa lafiyanmu, irin su shi darekta na wannan jiha tamu mai albarka, Alhaji Muhammadu Yaro, wanda shine shugaban wato kwamitin daraktoci na wannan ƙungiya na ƙasa, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya da dukkan marasa lafiyanmu, irin wato iyalan coordinator namu Malam Ibrahim Musa Ladan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu lafiya da dukkan marasa lafiyarmu baki ɗaya. To, alhamdulillahi, a lokacin iska akan ci 'ya'yan shirwa. Yanzu an sani lokaci ne wanda yake na wasu ibadodi muhimmai a addinin Musulunci. Guda tana daga cikin rukunan Musuluncin ma, ita ce aikin hajji, wadda sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Buniyal Islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamus sala wa ita'az zaka wa sawmur Ramadan wa hajjul bait." Wannan daga Aisha radiyallahu anha aka samu. Sai kuma ruwaya mai kama da wannan wanda aka samo daga Abdullahi Ibn Umar, da shi kuma bambancinsa ya ambatar cewa wa hajjul baiti wa sawmur Ramadan, ya ce haka za sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da almajiransa suka yi ƙoƙarin gyara maganar, saboda abin da aka fi ji shine wa sawmur Ramadan sannan wa hajjul bait, shi kuma nasa wa hajjul bait sannan wa sawmur Ramadan. Shi Umar ɗan Khattab a hadisin Jibril wanda ya zo ya yi tambayoyi, tambaya ta farko ya tambayi a bashi labari game da Musulunci. Akhbirni anil Islam, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawaban li su'ali, al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasumu Ramadan wa tahujja baiti man in istata'ta ilayhi sabila. Musulunci shine shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzonsa ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan tauhidi shine tushe, shine abu na farko da ake da buƙata in ya samu zama na kaɗaita Allah cikin ibadarsa, cikin siffofinsa, cikin aikace-aikacensa. Sai kuma mataki na biyu, turke ta biyu ita ce sallah. Salloli guda biyar cikin dare da yini. Turke na uku shine zakka, wadda Allah ya hore wa nisabi. In amfanin gona ausuki 5. Idan dabbobi, ɓangaren abin da ya shafi awaki da tumaki guda 40 a cire guda. Abin da ya shafi shanu guda 30 a cire guda. Abin da ya shafi raƙuma guda 5 a cire tinkiya a madadinsu, in sun kai 25 a cire guda. Abin da ya shafi wato tsabar kuɗi kuma shine zinare 20, dirhami 200. Abin da ya shafi baramuwa shine ma'adanai da ake tonowa, su kuma ana ba da su suma da nisabinsu, gwargwadon wato abin da aka samo a cikin rami ɗin. Abu na gaba shine azumin watan Ramadan, in mun ɗau ruwayar Aisha da ruwayar wato Umar ɗan Khattab, ko kuma Ya zama aikin hajji ga ruwayar Abdullahi bin Umar. To, azumin Ramadana shine yake biye a wancan bayani da muka yi, sai aikin hajji. Wanda aikin hajjin nan Allah ya yi umarni wa manzansa badaɗinsa Ibrahimul Khalil, ya ce, wa'azzin fin nasu bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damir ya tina min kulli fajjin amin. Shelanta, sanar da duniya aikin hajji, wato waɗanda za su zo maka tafi a ƙafa a sayyada. Da dama waɗanda suke tafiya daga guri mai nisa a ƙafa su je su yi aikin hajji su dawo gurarensu. Za su ɗebi shekaru suna tafiya. A je wannan guri a yada zango a yi noma, in an girbi sai kuma a ci gaba. Haka har a iso Makka a yi aikin wato hajji a kuma dawo. Wasu ba za su dawo ba, za su cimma ajalinsu, wasu kuma za su dawo, wasu kuma sun samu gurin da ya musu shikenan sai su zanna wajen. Dama Hausawa sun ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. To alhamdulillahi, wannan shine umarnin da aka yi. Manzon Allah badaɗinsa Ibrahimul Khalil ya shelanta, Allah ya ce za su zo maka tafa ƙafa, za su zo maka cikin dukkan abin hawa maɗankwarin ciki. Maɗankwarin cikin a wancan lokuta sai dai a ce dawakai, raƙuma da jakai. Amma a yanzu zai ɗau mota, zai ɗau babur wato mashin kenan, zai ɗau jirgin sama, zai ɗau jirgin ƙasa, zai ɗau jirgin ruwa. Waɗannan suna daga cikin means of transportation wadda ana tafiya daga gurare zuwa gurare ta hanyar waɗannan abubuwa. To wannan guri guri ne wadda a dukkan shekara in ta kewayo duniya duka sai ta ji ɗumin addinin musulunci da motsinsa na abin da ake gudanarwa a can na aikin ibada. To wannan abu yana daga cikin abin da yake tsokalewa kafiran duniya ido, waɗanda wato haɗin kai na musulmi yadda suke haɗuwa a lokaci guda su taru su gabatar da ibada bayan haɗin kai na farko na sallah. Addinin musulunci shi ke da haɗin kan da dukkan abin da za a gabatar na ibada a sallah, wacce ita ce kuma aikin yau da kullum. In ka cire tauhidi shi kan ba a son tsinkewansa ko na saƙon, amma ita sallah akwai hutu kuma ita ta bi shi wajen yawan aikatawa. To idan aka ce maka mutum musulmi ne, in muka ɗau Najeriya, Bahaushe yake, Bafullace yake, Babarbare yake, Bayerabe yake, Inyamuri yake, Angas yake, Banufe yake, Bawaje yake, Bababiri yake, Bamincika ne shi, Guɗe ne shi, Zenyi ne shi, to idan ya zo sallah duka zai yi sallarsa da Larabci ne. In ka je India haka, in ka je America haka, in ka je Ingila haka, in ka je Rasha haka, in ka je China haka, in ka je ko'ina, Larabci shine single language da ake haɗuwa a kansa a yi bautar Allah ta hanyar sallah. Wannan ya tabbatar da addinin musulunci addinin Allah ne. Domin wani baya jin yaren wani, amma kuma an zo sallah duka sai a haɗu akan yare ɗaya, shine Larabci. To suna jin haushinmu ta wannan haɗin kan.
Har idan aka zo aka karanta Fatiha, domin addu'o'i ne, dan aka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai mu ce amin. Wannan ma yana ɗaga musu hankali. Don haka sai ga aikin hajji, shi kuma ibada ce ta shekara so ɗaya ake yin ta. A rayuwa ma so ɗaya take matsayin wajibi. Sai ga musulmi daga sassan duniya suna tasowa su haɗu a Makka, su kuma tunkari aikin hajji daga rana ta 8, gobe kenan, rana ta Lahadi a wannan shekara, wanda ita ce rana da za a gangara duk alhazai a ɗunguma a tafi domin shirin tsayuwar Arfa ranar 9, ita ce a wannan shekara ranar Litinin. To sai ya zamana bayan an yi sallah ƙasaru jam'i na azahar da la'asar, sai kuma a ranar Arfa kenan ran 9 a bana, ita ce ranar Litinin, sai a ɗunguma kuma a hau dutsen Arfa. Mazaje cikin tufa ta asin da asin, akwai gyauto sun ɗaura, akwai kuma mayafi sun yafa, sun kofanta da dukkan kewayayyar tufa. Babu kamfai, babu singileti, ba hula, ba duk wani abu wanda yake round, wanda ya harama da aikin hajji ko umra ba zai sa shi ba. Namiji sai ya kammala. Mata su ma sun shiga irin nasu, hau kan wannan dutse na Arfa. Allah Maɗaukakin Sarki, hadisi ya inganta cewa dukkan daren duniya yakan zo wato sama ta ɗaya a yanki ɗaya na bisa uku na ƙarshe na dare, sannan ya karɓi buƙatu daga masu buƙata. Dan ka san a lokacin bacci yakan kai karo, lokaci ne mai daɗin bacci ƙwarai da gaske. Shaiɗan yakan shiga cikin lamarin mutane, wanda sai mai ƙoƙari mai ƙwazo ƙwarai yake iya yage mayafi ya tashi ya yi sujuda wa Allah Maɗaukakin Sarki, ko ya karanta Alƙur'ani, ko tasbihi, ko tahalili, ko tahmidi, ko takabiri, sannan ya ba da request nashi na buƙatarsa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma a ranar Arfa Allah yakan zo da rana, sai ya tambayi mala'iku, ce waɗannan suwaye akan dutsen nan? Kuma Makka tana ɗaukan zafi, wani lokacin har akan sa jiragen sama su riƙa feshin ruwa wa alhazai akan dutsen Arfa saboda zafi. Sai Allah ya tambayi mala'iku, waɗannan suwaye? Sai mala'iku su ce bayinka ne, alhalin shi ya fi su sanin haka. Sai ya ce me suke nema suka zo suka haɗu suka taru a wannan guri, suna ɗiban zafin rana ɗin nan, suna zaune ba a irin yadda suke so ba, suna tsaye ba a irin yadda suke so ba. Sai mala'iku su ce suna neman aljannan ka da gafara ka da jin kanka. Sai Allah ya ce to sun ga aljannan ne? Sai mala'iku su ce ba su ganta ba ya Ubangiji. Sai ya ce to ku bar labari, kuna tsamman yaya da a ce sun ganta? Sai su ce za su neme ta fiye da haka. Sai Allah ya ce to ku yi shaida na, ku zamo shaidu na gafarta musu, na ji kansu, na kuma lamance musu aljanna. Sai ya kuma komawa da tambaya, alhalin ya fi su sani, me suke tsoro, me suke gudu? Da ce fushinka da azabarka da wutarka. Sai Allah ya ce sun ga wutar ne? Ce ba su ganta ba. Ce da sun ganta ya kuke ganin? Su ce da sun nemi tsari da ita fiye da haka. Sai ya ce to ku shaida na tsare su, na sa katangar ƙarfe tsakaninsu da ita. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shiga tsakaninmu da azabarka. Allah ka ji kanmu, kai mana baiwa da rahamarka da aljannar. Sai Allah ya ce to Na yi musu tsari da wuta, na kuma lamance musu aljanna. Shi yasa manzon tsira ya ce hajjal mabrur laisa lahal jaza'u illa aljanna. Wanda dai haji karɓaɓɓiya to ba shi da sakamako a wajen Allah, tukuicinsa ita ce aljanna. Dama ya faɗa cewa fa man farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Duk ya tsare aibobi waɗanda su kawo masa naƙasu, tawaya, na sai ya ba da jini ko na sai ya zo baɗi ya sake dan wannan bai karɓu ba. To ya yi shi karɓaɓɓe khalisan liwajhillahil karim, to sakamakonsa kenan. To suna jin haushin irin waɗannan abubuwa, suna ta tunane-tunane yaya za su yi su ga sun ɗau mataki an daina zuwa wannan guri. Wannan haɗin kai musulmi ya rasa shi. Domin dama Ƙur'ani ya faɗa mana wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Yahudu da Nasara, arna da kafiran duniya ba za su gushe ba, suna ta yaƙanku har sai sun ga sun ɗauka sansu, sun maida ku kun bar addini. Duk da sun san hakan bil jumla ba zai yiwu ba. Dan Allah Maɗaukakin sarki a Hajjatul Wada ya saukar da aya, manzon Allah ya karantar da cewa al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai yau kafirai sun ɗebe tsammani cewa za ku iya ridda ku bar addininku, za ku iya ridda ku kafirta bil jumla. Sun san ba zai taɓa sabuwa ba, ba zai yiwu ba. Amma kuma ba su bari ba, ba su yada makamansu ba, suna ta ƙoƙari ta kowace irin hanya su ga sun riddattar da shashin musulmai ga barin musulunci ta hanyoyi iri daban-daban. Musamman mu a Najeriyance akwai ƙungiyar bazata wadda za su zo su ce za su samu ƙauyuka su riddattar da musulmai, su ce za su yi musu wa'azi da Taura ko da Injila, don sun san sun ce da Bible ba za a yadda ba. Kuma sun koyi Larabci, sai su zo su hana mutane sallah ma, sai su ce sallan nan ai ma'anarta addu'a ce, kuma literal meaning na sallan wato lugatan haka take nufi addu'a, saboda ta ƙunshi suratul Fatiha, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. To ita addu'a ce, shi yasa mun kare ɗazu na faɗa sai mu ce amin, Allah ya karɓa mana. To ta ɗau wannan ma'ana, amma a shari'a wata ibada ce wacce ta ƙunshi wato maganganu, kalamai da za a yi da baki da kuma rausa gabbai a yi aiki, wadda shari'a ta shar'anta irin lafazanta abin da za a lafzanta na maganganun da za a yi ciki da kuma ayyukan da za a yi ciki, wanda ana buɗe ta da kabbara harama shine Allahu Akbar, sa'annan ana ida ta da sallama shine assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan shine. Waɗanda ba su san abin da ake ciki ba, suna ƙauye, ba su yi karatun addini mai zurfi ba, in an zo sai a kifa su bai bai. Allah ka keɓo bayi. To dangane da aikin hajji, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mana cewa wato kisisi na da kutungwila, munafurci da ninkufurci na kafiran duniya, Yahudawa da Nasara da magoya bayansu, za a zo lokacin da za su hana mutane zuwa aikin hajji da umara ta irin hanyoyi daban-daban, imma ta hanyar yaƙi. Daga cikin wato abubuwan da ake buƙata kafin a tafi aikin hajji akwai lafiyar hanya. Idan hanya ba ta da lafiya, ana faɗa a ƙasar da dole sai kun bi ta kanta ku shige, ana iya harbo jirgin ku don ba a san wane irin jirgi ko na abokan gaba ba ne. To ƙasar da suka samu irin wannan sun samu matsalar da za ta hana su zuwa aikin hajji.
Ko kuma mas'ala ta annoba ko ciwo na wanda na gaske ko kuma wanda za a ƙirƙira na ƙarya, a zo a hana mutane zuwa aikin hajji. Idan kuka duba mas'ala ta shekarar bara, wadda mutane 1,000 ne suka yi aikin hajji 'yan ƙasar Saudiyya. An kawo matsala ta corona virus, cewa an tattare, kuma ba a zo da abin ba sai dab da aikin azumin watan Ramadana da aikin hajji. Aka rufe masallatayya, aka hana mutane sallah. Wa man azlam mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Wa yafi zalunci ne fiye da wanda ya hana bawan Allah zuwa masallacin Allah ya bautata wa Allah a ciki? Suka yi wannan aiki, wasu suka ara suka yafa, aka yi ta dukan mutane wai kasu je su yi sallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An yi amfani da mutanen ku, an cutar da ku, an cutar da addinin ku. To irin wannan abu da za su zo su aiwatar, su gudanar, cikin hadisin da aka samo daga Aba Sa'idin al-Khudri, wadda Abu Ya'la ya fitar da shi, Hakim ya fitar da shi, kuma suka ce ala sharɗis sahihain ko imamain, shine Buhari da Muslim, sahihun ala shartihima. Hadisin ingantacce ne akan sharaɗin waɗannan shehunan hadisi manya-manya na duniya waɗanda babu yasu. Don Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai lokaci kafin kiyama ta tsaya zai zo wa mutane wadda za a hana su zuwa aikin hajji, za a hana su zuwa aikin umara, za a hana su zuwa ziyartar fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi masjidihi sharif bil madinatil munawwara. To sai gashi muka ga abun gashi ba ra'ayi. Sai ga bana kuma an maimaita cewa an ce har yanzu corona bata tafi ba. Amma national and international gathering and conferences wanne aka daina? Kowanne ana yi. Kwana-kwanan nan aka buga wasan ƙwallon ƙafa a wani stadium na ƙasar ina ne? Dubban mutanen da suka cika a wannan stadium ɗin, kai ka san kawai wato batun corona ƙarya ne, kuma ana lissafa ta daga ƙasashen da suka fi matsalar corona ɗin. Ashe corona ma'anarta hana musulmi sallah. Corona ma'anarta hana musulmi aikin hajji. Ma'anarta karya lagon musulmi da musulunci a duniya. Ta Allah ba taku ba. Allah Maɗaukakin sarki yana riƙe da addininsa da bashi tallafi da gudunmawa, kuma yuzhiruhu ala addini kulli, zai buwa yadda shi akan dukkan addinai, ko da kafirai da mashirkai da dukkan arnan duniya ba su so ba, abun bai musu daɗi ba, hakan kuma sai ta faru. To da haka wannan ya isa mu gane misali akan wannan al'amari. Sa'annan a hadisi na gaba shi ma ruwaya ce ta wannan babban sahabi Abu Sa'id al-Khudri, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan Yajuju da Majuju za a koma ci gaba da aikin hajji. Me hadisin yake nufi? Yana nuna cewa a lokacin Yajuju da Majuju ba za a yi aikin hajji ba. Fitinar su ta kai ga dakatar da aikin hajji. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suna daga cikin asharatu sa'a al-kubra. Wani malami ya takaita su cikin kalmomi kamar haka: mudda'i na taqa.
Mimun ɗin nan mahadi, nuzulu, wato bayyanar mahadi. Dalin ɗin nan Dajjal, zuwan Dajjal da bayyanarsa. Ainun ɗin nan Isa nuzuluhu, saukowan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam duniya. Ya'un ɗin nan ita ce Yajuju da Majuju. Nunun ɗin nan shine Naqatu Salih, bayyanar wannan dabba wacce za ta zo ta shige, kowa ya tashi da alama na makomarsa a fuskarsa ko a goshinsa. Sa'annan ɗa'un ɗin shine ɗulu'i shamsi min magaribiha, hudowar rana daga yammanta. Ƙofar tuba tana nan wanda faɗinta ya kai wato sama da ƙasa, tafiyar shekara 500 ce. To daga ranar da rana ta fito daga yamma wadda ta gabar ta saba fita, to in ta zo daidai midday 12, to sai ta koma da baya ta faɗi. To daga nan an kulle tuba, ɗan wuta ɗan wuta ne, ɗan aljanna ɗan aljanna ne. Daga nan kuma sai ƙiyamu sa'a, tashin ƙiyama, haihuwa da hanji ɗungurungun ɗin. Allah ka ba mu sa'a tafiya. To don haka wannan yana nuna mana matsala ta Yajuju da Majuju ta fi matsalar Dajjal. Domin matsalar Dajjal ya nuna za a yi aikin hajji. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan Dajjal da matsalolinsa, saboda tashin hankalin da sahabbai suka ji a ciki, sai da wasu suka fara kewaye bayan masallaci suna neman ina yake. Sai manzo Allah ya ce, a me kuke nema? Suka ce Dajjal. Suka ce ai ba yanzu ba ne. Sai ya ce to amma ga misali yana kama da Abdul Uzza. To su da suke can su suka san Abdul Uzza, kamar sa ɗaya da Dajjal. To ai dama kun ji sunansa ma Abdul Uzza, yayi daidai yayi kama da Dajjal din. Shi ba bawan Allah ba ne, shi bawan Uzza ne. Cikin manya-manyan gumakan da aka girke a Kaaba kafin a zo a yi fatahu a rurrusa su. Ɗaya daga cikin sahabbai sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muksuhu aw lubsuhu fil ard. Shi Dajjal ɗin nan idan ya zo kwana nawa zai yi a duniya ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salasa, kwana uku kacal, amma sai ya kara da ko ina cikin duniyan nan ya shiga, babu inda zai bari illal makkata wal Madina. Sai dai Makka da Madina su ne ba zai samu shigansu ba. Don me? Allah zai kai security na mala'iku a wajen. Amma matsiyatan ciki da 'yan iskan ciki, Madina za ta yi wani wato raurawa, ta yi aman duk ɗan iskan ciki za ta yi waje da shi a wannan lokaci, sai ya bi Dajjal ɗin. To sai manzon Allah ya ce kwana uku, ya ce amma kar ka sha mamakin dan ya karkare duniya a kwana uku, ko ina sai ya shiga, amma ga irin kwana uku. Ya ce yaumun ka sana wa yaumun ka shahar wa yaumun ka asbu. Rana ta farko kaman shekara guda, rana ta fito sai an shekara dim bata faɗi ba. Rana ta biyu kamar wata, in rana ta fito sai an yi wata guda dindi bata faɗi ba. Rana ta uku kamar mako, in ta fito sai ta yi mako guda. Sai ce to yaya ibada a lokacin? Sai manzo Allah ya ce yuqaddar, za a kaddara ne. Ana ganin rana kuru-kuru sai a kira sallah, je a yi sallar magariba raka'a uku a tashi. Kana ganin rana kuru-kuru a kira sallar isha, a je a yi ta a tashi. Ana ganin rana kuru-kuru a ce as-salatu khairun minan nawm. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan da haka za a kimanta a ce to yanzu Ramadana ya zo, da rana zaka ɗau suhur, da rana zaka aje azumi. Haka sai a ce kuma lokaci ne yanzu na aikin hajji.
Haka za a gabatar. Wancan hadisi da manzon Allah ya ce za a ci gaba da sallallahu alaihi wasallama aikin hajji bayan matsala ta Yajuju da Majuju, wadda muka ambata cewa ruwayar Abu Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri aka samu, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kuma ruwaya ce ta Imamul Buhari. Sai kuma Aba Huraira ya rawaito hadisi wanda shi ma ruwayar Imamul Buhari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa badiru bil a'mal fitna ka qita'il laylil muzlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi musliman mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya qalil aw kama qala alayhi afdalus salatu wa atammu taslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to mu yi gaugawa, mu yi hanzari, mu yi maza maza wajen aikata ayyukan alheri. Wadda a daidai wannan lokaci na waɗannan kwanaki da Allah ya yi rantsuwa da su, wal fajr wa layalin ashir, to ayyukan alheri yin su da rana a yinin goman nan to ya fi shauran kwanukan shekara. Wannan ita ma ruwaya ce ta Aba Huraira wadda Hakim da Abu Ya'la ɗin sun fitar da wannan hadisi. Da haka akwai azumi ciki akwai na ranar 9 wadda a bana ita ce ranar Litinin, ranar tsayuwa Arfa, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tukaffiru sanataini. Yin azumin ranar Arfan nan yana kankare zunubin shekara 2, in ba rashin lafiya ba ko wani uzuri mai ƙarfi ba, duk da ba wajibi ba ne, amma wanda ya ƙi yi kamar yana fasarta to ni laifin me na yi wa Allah da he na yi abin da zai yafe min. A ce ga awanni da ba su wuce 12 ba, ba sa kaiwa ma, ka zauna da azumi baka ci ba baka sha ba, za ka samu alfarmar kankarar zunubi na shekara 2. Kai, in dai ba da uzurin da ya amsa suna ba, in ba kuma rashin rabo ba, to ko mutum ba ya sake a yi wannan ibada ban da shi ba. To don haka ya ce mu yi gaggawa wajen aikata ayyukan alheri, ciki akwai azumin, akwai sadaka, akwai sadar da zumunta, akwai gaida marasa lafiya da shauransu. Musamman abin da muke fuskanta na bayan alhazai sun sauko daga Arfa ranar wato 9, wadda bana ita ce ran Litinin, abin da zai biyo baya kuma shine sallar Idi da yankan layya. Shi yasa bayan an dawo Mina, waɗannan salasatu ayyam da ake kiransu ayyamut tashrik, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyamul akali wa shurbi wa dhikrillah. Ranaku ne na cin abinci, ranaku ne na shan abin sha, ranaku ne na ambatan Allah. A ci nama dan an riga an yi yanka layya, alhazai kuma an riga an yi hadaya, an yi fidiya, duka gashi nan nama sai wanda ka zaɓa ka ci a can waɗannan zamantakewa na waɗannan kwanaki ɗin, sai kuma wato ambaton Allah. To don haka cikin waɗannan alherai na ayyukan alheri da aka ce mu yi gaggawan aikata su, yanayin rayuwa ya taɓa wasu, wasu kuma suna jin normal. Dama a lokacin da wani yake darawa, lokacin kuma wani sharar hawaye yake yi. Lokacin da ta yi daidai wa wani, wani kuma ta ɓaci masa. Haka rayuwar take har a ƙari. Ba lokacin da kowa zai ji daidai.
Allah ya hore ma dukiya mai ɗimbin yawa, ga maƙotanka ka san halin da suke ciki, suna fama da masara ne, ba batun sayan ragon layya ake ba. Kai kuma za ka iya saya wa mutum 20 ragon layya ba tare da ka ji komai ba, ba tare da ka san ka taɓa wani abu a dukiyarka ba. To kai wannan alheri, wallahi gida a ce 20 mutan gidan yara da manya su ce Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alheri, Allah ya kare maka dukiyarka, Allah, wallahi Allah zai karɓa addu'ar nan. Dan me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dama mu roki Allah da bakin da ba mu taɓa saba masa da shi ba. To wanda bai gana maganar ba sai to ya da a ce ba taɓa saban Allah da baki ba. Ni yanzu ga Malam Abakar Media, idan in na taso da buƙata ta da nake da wata buƙata a wajen Allah, sai in ce to Malam Abakar ka taya ni da addu'a, ina da wata buƙata a wajen Allah, ko kuma akwai wani abun ban tsoro da yake fitin karo ni, ka taya ni addu'a Allah ya yaye mu. Ai ban taɓa saban Allah da bakinsa ba. Shi ma zai iya barar addu'a a wajena, ya ce Aminu ka taimake ni, ka taya ni da addu'a akan wata matafata ta alkhairi, akwai buƙata ta a wajen Allah, ko akwai wani abu da nake da shakkarsa da tsoronsa tasowansa, ka taya ni da addu'a Allah ya kwantar da wannan abu. Bai taɓa saban Allah da bakina ba. To a samu mutanen gida guda gida kaman 20 ko ƙasa da haka ko sama da haka, duk su haɗu su yi maka addu'ar fatan alheri, wallahi za ka ga abu. Sai alherin nan ya bi ka. Don haka a yi ƙoƙari wajen ganin an taimaka an yi irin waɗannan abubuwa. Wani ce faran sallah ne damuwarsa, kai kuma abin da za ka iya kenan. Gida ɗaya, biyu ko uku, huɗu, biyar za ka iya yin bayan ka yi cefanen gidanka, ka yi na gidajensu, ka yi musu. Allah Maɗaukakin sarki zai sanya albarka ga rayuwarka da samunka, kuma zai baka tsaro da kariya, kuma za su yi maka addu'o'i na alkhairi, kuma sun zamo dangi, sun zamo masu kariya wa duk abu da aka ce naka ne, Allah ba za su bari ya lalace ba. Saboda mai sun san dukiyar taka tana da amfani, ba kai kaɗai ba ne har da su. Haka za su taimaka wajen tsare ta. Sai manzon Allah ya ce fitina ce wacce za ta tunkari duniya. Masifar da tashin hankalin duhunta kaman duhun daren da ba farin wata. Dare na ƙolu wajen duhu, haka fitinar da ta tunkari duniya. Wace iri ce? Dan ɗan yau a duniya in an yi maganar fitina, shi ya shafa aljihunsa ya ji ba ko kobo, ita ce fitina a wajensa. To wannan fitinar asarar lahira take yi, don haka ba fitinar da ta kai ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai wayi gari yana mumini, amma kafin da yamma ya zama kafiri. Mutum zai mareta yana mumini, kan gari ya waye ya zama kafiri. Ta yaya an sa duniya a gaba, ita aka sare wa sanda, yau yaki halal yaki haram, kuɗi in dukkan kafircin duniya za a yi a samu yi ake. Manzon Allah ya ce suna sayar da addininsu da ɗan kuɗin duniya ɗan ƙanƙani, wadda kuɗin nan la yusmin wa la yughni min ju, bai hana ƙishin ruwa, bai hana yunwa. Ƙarshe an gama samun dukiyar a mutu a bata, ko kuma an tara an gama yanga ta ƙare, kuma gashi an bi ta ko ta ina an saba wa Allah, ko mutuwa ta zo ta ɗauke ba a shirya ba. A gani ɓatan makatanta, an ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. Da haka yanzu muna cikin wani lokaci da mutane sun ɗauka kawai ko ta yaya a yi kuɗin. Shirka ne, zub da jini ne, yin mai kowane irin abu da aka san za a yi a yi kuɗi, duk yadda za a saba wa Allah a tsokanin fushinsa sai an yi. To kaga lokacin ya zo. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu tsaro da kariya. To daga ƙarshe, dangane da abin da ya shafi layya, Allah Maɗaukakin sarki ya sunnanta mana wannan sunna ta hanyar manzanninsa guda biyu. Khaliluhu Ibrahim, rasuluhu wa khaliluhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun tambayi manzon Allah, meye labarin layya? Ya ce sunnata abikum Ibrahim, sunnar babanku ne Annabi Ibrahim, kuma sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Ya yi layya da kararren raguna guda biyu, ya zo ya yanka ɗaya, ya ce wannan na Muhammad ne da iyalan gidansa, Allah ka karɓa ma. Ya yanka ɗaya, ya ce wannan kuma na talakawan al'ummata. Kenan me yake nufi da wannan karatu? Ka gane cewa in Allah bai hore maka ba, kar ka kunata wa kanka ka ce ko yaya aka yi sai ka yi. In Allah bai baka ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In Allah ya baka, ka yi kuma don godiya a gare shi. Sa'an nan ita layyan nan tana da ƙa'idodi. Ana yin ta ne da abubuwa guda huɗu ko takwas. Dan samaniyatu azwajin ne, min ad-da'ni sunayn wa min al-ma'zi sunayn wa min al-ibli sunayn wa min al-baqari sunayn. Bari mu faro daga sama. Raƙumi da raƙuma waɗanda suka kai shekara 5. Sa da saniya ‘yan bana biyu, sai kuma rago da tinkiya ‘yan watanni 6 sun shiga na 7. Sai akuya, bunsuru wanda ba a dandake shi ba, sai taure wanda aka dandake shi, su kuma wanda suka shekara guda. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a guji masu aibubbuka, wacce ƙahonta ya karye yana jini ba za ta yi ba, wacce kunnanta ba an yanke shi tana da aibi, kamar a ce 2 bisa 3 kunnen babu, ba za ta yi ba. Wadda jelarta bindinta an yanke 2 bisa 3 babu, ba za ta yi ba. Gurgu wadda ba za ta iya bin ‘yan uwanta kiwo ba, ba za ta yi ba. Sa'an nan makauniya ko mai idon da baya rashin idon ya bayyana, ba za ta yi ba. Sa'an nan ƙwanjamammiya wadda a gashe babu mai ko naso, a dafa babu romon lasawa, ita ma ba za ta yi ba. Sa'an nan waɗanda ba su ka kai ƙa'idan nan ba kuma a dukkan waɗannan matakai ba za su yi ba. Kuma dukkan shauran guda biyun ana yin mutum ɗaiɗai ne, sai dai mutum da iyalan gidansa zai iya haɗawa kamar yadda manzon Allah ya yi, sai ka haɗa da iyalan gidanka. Kuma saniya da raƙumi ita akan haɗu, raƙumi mutum 7 za su iya haɗuwa su yi, daga 7 ya ƙasa, 5 za su iya haɗuwa, 6 za su iya haɗuwa, 4 da ƙasa haka. Saniya mutane 5 za su iya haɗuwa su yanka ta. In mutum ya yanka shi kaɗai haka ake so in wadatar haka ta samu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wal yalil rajulu udhiyatahu bi yadihi. Wannan shi aka fi so. Mutum ya yi yankan layyansa da hannunsa kamar yadda shi da hannunsa ya yanka sallallahu alaihi wasallam. Amma in yayi niyaba yayi, amma dai yayi da hannunsa ya fi. Ya zo yanka, ya dubi ƙa'idodin yanka, maƙogaro da jan yaro guda biyun nan, a tabbatar da an yanka su, kuma wuƙa ta zamo gayawa jini na shige. Tun ya yanka ya ce bismillahi Allahu akbar. In kai da iyalinka ne sai ka ambata wannan naka ne da iyalan gidanka, Allah ya karɓa maka, ya karɓa muku. To sa'an nan dangane da abin da ya shafi wasu, sai kaga sun kiwata raguna, sun fidda su, sun kai sun je sun saida, ba za su iya ba wa Allah wannan ba, sai su je su sayo dubo a rama, wato kafu zuru, gyalwaɗi. Ya ce ai wannan zai yi, wai yana tambaya, ai da ka san haka ka san ba a kulla gaskiya ba, ai wanda yake zai yin ka san mai yin.
Ka bar shi ka je ka sayar, ka je ka nemo, wanda in ma aka tashi neman sa sai an ta shan wahala, ina yake, sai ya kuka, sai a ce gashi tana. Wannan ai ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Don haka a dubi ƙa'idodin nan, sai wanda suka cika wannan ƙa'ida su ne waɗanda za su yi. Sannan kuma kada a riga malam masallaci, bi ma'ana sai bayan an dawo idi liman ya yanka nasa, sa'annan shaura kuma duka a yanka. Waɗanda ba su da masallacin idi to sai su kirdadi idin kusa da su, sai su ce to gari kaza haka dai sun sauko sallah kuma liman ya yanka, su ma sai su yanka nasu. Malama sun yi bayani a wajen layya, shin tsakanin saniya da raƙumi wanne ya fi, da akuya, ai rago da awaki, waɗancan manyan da waɗannan ƙanana? Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa da suka ce manya-manyan can sun fi. Amma Imamu Malik sai ya ce a'a, yana da ja nan. Shi rago ya fi alayya. Suka ce a'a, Imamu na Malik baka ganin cewa waɗancan manya-manya ne ko gashi da aka ambata manzon Allah da suka tambaye shi fa malana min ha, sai ya ce likulli sha'ara hasana, kowanne gashi lada 10. Sai ya ce, suka tambaye shi fasuf, ya sufin fa, sai ya ce shi ma kulli sha'aratan min suf hasana. Ana maganar wannan, kai kana maganar rago da, sai ya ce a'a, to ku saurara mana, ai an san da wuyan biri akan ɗauki aka daure shi a kugu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da saniya, ya san da raƙumi, ba wai kuma sun fi ƙarfinsa ba. Amma hadisi ya ce dhaha bi kabshai amlahaini aqranain, da rago aka ce yayi layya, kuma tabbas haka ne. To don haka wannan yana nuna koyi da abin da yayi alayya a yi da rago shi yafi. Don haka tun da shi da rago yayi, to Imam Malik ya ce ni ma fa ragon shi ne alayya kam. Su kuma waɗancan suka ce a'a, saniya da raƙumi. A wajen hadaya fa sai ya ce to a nan wajen hadaya raƙumi ya fi, don me nan nama ake nema, don in an yi za a dubi ƙasashe masu yunwa wanda suke da a gyara abun a tuttura musu ya zama abinci a wajensu. Kuma ba iya wannan ne misalin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho ya koro raƙuma 100 ya soke su, da har yau ba a samu labarin wanda ya ƙara irin haka ba. To tunda a wajen hadaya raƙumi ya yi, to hadaya da raƙumi tafi. Tunda a wajen layya da rago ya yi, to layya da rago tafi. Sannan mutum yana da dama ya cinye ragon layyansa katakaf kar ya ba wa kowa. Ya yi layya in ya yi lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wanda ya yi saboda tsoron Allah sa'annan ya cinye, layyarsa ta yi. Illa kawai za mu ce masa mu makota mu ce marowaci ne. Eh to ya ci ya hana mu, mu kuma mun ji ƙanshi. Ya yi rowa, wanda rowa kuma ba ta da kyau. Idan mutum ya yi ya hana gida kuma duka ya sadakar ko ya kyautar, ya sadaka, ta yi in ya yi don Allah. Abinda Allah yake buƙata a takawa minku, jin tsoron Allahnku. Jinin layya baya iso Allah da hadaya, naman babu kasansa, duk mu muke cinye kayan. Amma me yake iso shi? A takawa minku, yin ku dan Allah. Ba kayi dan kar yaran nan, shine abin da Bahaushe yake ce kafu zuru. Yanzu yaran nan su zo suna sa ido a abin nan ɗin mutane, bari dai a yanka shi ko bai kai ba, to ka ci nama, amma layya kan ba ita kai ba, eh baka da kuma lada. Ko da ya kai munzilin layyan, ka yi don kar yaranka su yi zuri ne, ba ka yi don ibada wa Allah ba, baka da lada. Da haka ka yi shi don Allah, da neman yardar Allah. Hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah baya duba zuwa ga dirin ku da ƙirar ku dan shi yayi, baya dubi zuwa ga kuɗin ku dan shi ya ba ku. Abin da yake dubawa zuciyar da ayyukan. Da haka a wannan guri a lura a gudanar da ibada wacce za ta zamo makabuliya. Sa'annan mata a cikin gida, wannan lokaci ne wanda za a yi kwalisa wa mazaje, a yi ado, a cancare. In Allah ya sa mai gida ya samu ya kawo sabon ɗinki, to a yi masa godiya da addu'o'i na fatan alheri. In bai samu ya kawo ba, a wanke ɗayan can, a goge shi, a yi masa duk abin da ya kamata. A yi lalle wanda za a yi irin na ɗaurawan a yi, wanda za a yi irin na zanawan a zana, a yi kitso, a gyara, a fito tsaf. Sannan kuma a zaɓi girki wanda ya kamata mai inganci a yi. Kuma akwai wani rashin dabara da mata kuke yi, sai ka jera gidaje 10 gaba ɗaya shinkafa. Gidan su Amru shinkafa, gidan su Zaidu shinkafa, gidan su Bakaru shinkafa, gidan su Amru shinkafa, gidan su. Psychologically ba a yi tunani ba. Ni na yi shinkafa, Malam Abakar gidansa ya yi shinkafa, ya kawo min shinkafa, na kai masa shinkafa, ya kai. A'a, yan gidan Malam Abakar sun yi shinkafa, ni gidanmu sai a yi tuwo. A samu kubaiwa malam, ko a samu alayyaho agushi, a yi tuwo. Idan nan an yi kuma gidan su Zaidu kuma sai a yi masa. Gidan su Amru kuma sai a dama kunu da gaya. Zai ce da sallar wallahi ni na sha gwadawa Malam Abubakar lokaci idan na fitar da kunun nan sai ya ƙare an zo ana ta neman sa. Dan me wancan yayi ka samu varieties, a kawo abubuwa daban-daban. Wannan sai ya ji ya fi sha'awan wannan wannan, amma duk aka kawo abinci iri ɗaya sai ya ƙi ciwa. Ma aka sirka, waɗannan suka yi kaza, waɗannan suka yi kaza, waɗannan suka yi kaza, waɗannan suka yi kaza, sai kaga abin ya yi kyau yadda ya kamata. Don haka a yi girki wanda mai gida zai yi santinsa, kuma lokaci ne na farin ciki. A yi haƙuri da duk abin da mai gida ya samu ya kawo na cefane. In ya kawo abin da kina ga ba zai isa ba, kuma Allah ya hore miki, ki saya ki cika. Ka ko ba zai, ko da Allah ya hore masa, ki ce sallan nan mai gida kar ka sayo kaza, zan saya, ni ma ina neman lada wajen Allah. Wallahi kin burge, kuma zai yi miki addu'a ta fatan alheri, kuma Allah zai yi miki albarka. Ba ke kawai kin lallike naki kin nanike kina jira sai ya kawo ki ce ya kasa, wannan ba zai isa ba. Kuma kina da shi, to ki tallafa mana baiwar Allah. To kafin tsaya dangane da abin da ya shafi layya, wajen sadaka da kyautan nan a dubi waɗanda ba su yi ba, dan ba a dashe ba ne. Wani yana nan ya tsaya sai inda aka kawo masa gidan su wani sun kawo ya ce a garin, zai ce to kuma ku kai musu. Wannan ai ba ku yi sadaka ba, ku yi kyauta ba, ba ku yi sadaka ba. A dubi waɗanda ba su yi ba. Kuma kar a yi riƙa ba da irin kyautan nan da la Yusuf wa la yughni min ju. Sai ka ga ɗan haƙarƙarin rago kana ƙirga su ƙwaya, kuma naman jiki ma an yanke. Ko shi to me za ku yi da wannan? Idan aka tashi a ba da kyautar da wato za ta wadatar. Ba za ka iya wadatar da mutane ba. Shi ne abin da muke fama da mutane akan harkar zakka. Sai a ce ai mabukatan suna da yawa, to za ka iya gama su ne? Amma da za a bi channel ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, abin da Allah ya masa wahayi a tsarin ba da zakkan, da yanzu in kana jin poverty alleviation to shine zakar musulunci in aka yi ta a tsarinta. Kuma idan duk wanda ta wajaba a kansa ya fitar, da masu sai ka fito da dukiyar maka rasa wanda zaka ba shi ma ya wadata. To haka wajen naman layya, ka kaddara akwai kamar mutum 5 in sun yi yawa 10 waɗanda ba su yi ba, sai ka ce to iya waɗanda zaka bawa kenan.
Kaga da ka ɗan ba su da ɗan kauri-kauri, wanda shi ma zai san lalle an yi masa kyauta. Amma wata kyautar idan an kawo, mutum ya ce Allah ya isa ne dai, babu abin nan ba, dai ji kyauta ce aka kawo. Amma kusan a ce addu'ar fatan alheri dai ba za a yi dai a wannan kyauta ba, saboda ba ta da ma'ana. To a kula da wannan gefe. Kuma daga ƙarshe a lura da jewa da dawowan yara, kar a sake su sagaga, su yi abin da suke so, su shiga inda suke so, su fita inda suke so. Wasu sun ɗau lokacin sallah kamar lokacin ɓarna ne da fasadi, kamar yadda Kiristoci suka ɗau ranar Kirsimeti ko ranar Lahadi, wato wata blessing day ne da 'yan mata za su shagulgulansu da samari. Duk abin da aka samu na ɓarna a lokacin na tsakaninsu sai a ce a is a blessing child. An gama shegantaka kuma a ce blessing ta ina? Don haka lalle iyaye su ɗau mataki wajen ganin shige da movement na 'ya'yansu sun tafi akan tsari, da kuma sanya suturunsu sun yi shi a bisa tsari na karantarwar addinin Musulunci, kamar yadda addinin Musulunci ya tsara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a yi wannan bukukuwan sallah lafiya. Alhazai da za su yi tsayuwan Arfa, Allah ya karɓa musu tsayuwansu da hajjinsu. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan matsala ya sa ta ƙare daga bana. In Allah ya kai mu baɗi, alhazan duniya za su je su yi tururuwa, su hau wannan dutse na Arfa, su yi ziyara, su yi ɗawafi, su yi sa'ayi, su yi dukkan ayyuka na ibada, su yi jifa da dukkan ayyuka waɗanda suke na aikin hajji. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amintar da mu a ƙasarmu, jihohinmu, ƙananan hukumominmu, masallatayyanmu, kasuwanninmu, gidajenmu, anguwanninmu da dukkan wajajen aikace-aikacenmu. Jagororinmu na addini muna roƙon Allah ya dafa musu, Allah ya ƙara musu tallafi da gudunmawa. Jagorori na mulki kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki tun daga Mr. President, wato General Muhammadu Buhari, har ya zuwa wanda yake da office na wato development area na ƙarshe wadda zai taimaka wa al'umma, yake aikin al'umma, Allah ya taimake su, ya ɗora su akan daidai. Wurin da suke daidai, Allah ya ƙara musu ƙwazo da himma. Wurin da suke ba daidai ba, Allah ya ba su ikon gyarawa. Bihadha naktafi bihadha alqadar, wa billahi tawfiq wa bihi nasta'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.